Lawan Duna, ka fara tattaɓo mana farauta da gwagwarmaya da aka yi a wannan harka. A matsayinka na tsohon mafarauci wanda ya ga jiya ya ga yau, kamar sulhu na mafarauta da aka yi, wanne irin ci gaba ka ga an samu da kuma wani jin daɗi kake da shi akan wannan sulhu da aka yi na mafarauta tsakanin Kura da Yadakwari, tunda yanzu an zauna lafiya, an daina faɗa, an daina gaba? Faɗa ya zama sai tarihi, kada Allah ma ya ƙara maimaitawa.
Gaskiya ne. To ni a karan kaina na fi kowa jin daɗin sulhu da aka daina faɗa tsakanin Kura da Yadakwari. Abin da ya sa na ce da kai na fi kowa jin daɗi, a dai ƙaramar hukumar Gwarzo ba na jin akwai matashi wanda ya fi ni yawo sanda ake faɗan Kura da Yadakwari. Ni kudu da arewa, gabar da yamma, na haɗa kowa tun ana ƙatilan maƙatulan ɗin. Ni ba a taɓa sa farauta ta cewa in an je za a gamu da su wane a yi faɗa in ce na kasa zuwanta ba, wallahi sai na je. Amma yanzu da aka zo aka ce an yi sulhu tsakanin Kura da Yadakwari, faɗa an daina, to ni a karan kaina na fi kowa jin daɗi.
Alhamdulillah.
Domin abin da ya sa da ce da kai na fi kowa jin daɗi, ai dai ka ga dai nan unguwarmu ce Damina. Ko?
Na'am.
To idan ina son zan tafi garin Sarki Ɗan Malam Feleke, ka ga ta Rogo zan bi.
Na'am.
To kafin ma in je Rogo, tun a nan Ƙaraye zan riƙa zulumin in na ɗau hanyar Rogon nan, ya zan da irin su Alhaji Sa'idu Mai Fafalo, ɗan gidan Ƙaura Fura kenan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ya zan yi da shi? Domin da babansu da ƙanin babansu ba wanda bai san ni ba. Allah ya ji ƙan Ƙaura Fura kuma Allah ya ji ƙan Kanti.
Amin.
Ka gane?
Na'am.
Idan ka dawo nan baya ka ɗauko tsohuwar Ƙaraye, ai za ka ji ana cewa akwai
Tsoho na Mari.
Tsoho na Mari, akwai Tsoho ɗan Tarko,
Na'am.
akwai Shugaba Mutum, akwai Umaru Mai Gararima. Kana ji na? Akwai Ali ɗan Zaki. To ba zan iya lissafo maka su ba gaba ɗaya, kaɗan daga ciki na gaya maka. Yanzu wanda ya rage mana wannan dattijon nan, ga nan da suna Sani na Madaɗi.
Sani ɗan Ilu?
Sani ɗan Ilu. Shi ya rage mana.
Na'am.
Amma duk sauran duk sun mutu.
Na'am.
To da kamar yadda nake gaya maka, idan na tafi zan je in wuce Rogo in tafi Feleke wurin Sarki Ɗan Malam, ko kuma in ce da kai zan tafi Nasarawan Doya garin su Kogi na Bello, ko kuma in ce da kai zan je wannan gari ga nan in ka wuce ta Yari, ka ga Gimi.
Na'am. Gimi? Na'am.
In na ce da kai zan je Gimi, ko kuma in na ce da kai zan tafi gurin Ɗan Ƙuli Baban Duna, ka ga duk kan hanya ce.
Gaskiya ne.
To sai in riƙa jin tsoron ya zan in haɗu da irin su Alhaji Tsoho Ajali, irin su na Muntu, irin su Alasan, irin su Alhaji Bara, irin su Buzu. Ka gane nufina? To amman dalilin sulhu da aka yi yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da su. Domin me? Ka san Hausawa suna ta karin magana cewa kowa da irin menene da ake cewa yake cinsa. To ni sulhu da aka yi na fi kowa jin daɗinsa. Ni a matsayina na Lawan Duna Damunawa da nake wa kaina kirarin gagara biri sai mazan karnuka uban su Ayuba.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Irin su na Barawo Annan Sale, irin su Yau Bahago na Faki. Ka gane?
Na'am.
Irin su Raba Jikan Zuga da Kawu da Magaji da Gemu da Saugiji. Waɗannan mutanen da nake gaya maka, duk mafaraucin da yake ɓangaren Kura da Yadakwari ai ya san Ƙofa kuma yana da labarin Ƙofa. To wannan sulhun da aka yi, ni na fi kowa jin daɗinsa saboda na fi kowa yawo, kowa ya sani. Kuma wannan firar da nake maka, duk mafaraucin da ka sani Kura da Yadakwari, ban ce da kai kowa ya san ni ba, amma ɗai-ɗai ne majalisar da za a zauna a yi fira a yi maganar Dunan Damina, wani zai ce ya san ni, wani kuma zai ce labari na yake Yawwa.
Yana jin labari.
To ka ji yadda wannan magana ta sulhu take a gurina.
Yanzu ko ina za ka hankalinka kwance kamar kana gidanka.
Yawwa.
A maimakon wancan lokaci kana ɗarɗar ko kuma sai ka shirya sannan za ka guri.
Ko ina za ni. Yawwa. Yawwa, yanzu nan akwai abokina ana ce mai Tanga, Ado Tanga. Ai mutumin ƙaramar hukumar Madobi ne. Amma ya bugo min waya ya ce da Allah ya za in haɗa shi da Lado. Akwai ɗan Kyauta ƙanan mai kwano ana biki a gidansa. Satin nan da zai shigo. Da ya kira ni, ai kasuwar Getso na zo na nemi Lado na gaya mai kaji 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 ga biki za a yi ɗan Kyauta ƙanan mai kwano. Kuma Tanga ya ce in neme ka in tabbatar da dan Allah za ka samu zuwa ko kuwa, domin suna ta gayya. Na ce to kar ya damu. Na nemi Ladan baka da baka na gaya mai, ya ce zai je. Ya tura ɗan nawa waya domin ya zama ɗana. Ya kira ni. Da safen nan ma nan da ka zo ka samu yanzu, sai da na je gidan Ladan na tabbatar mai da cewa yaron in gaya mai zai zo. Yana cewa kuɗin mai za a turo mai, ya turo da akawun namba, ya ce ba ma sai ya turo ba, zai zo. Daga gidan nake yanzu. Da in aka ce da ni in je gidan Kyauta ƙanin mai kwano, wallahi ban isa in je ba. Ko hanyar garinsu ban isa in bi ba. Saboda idan na bi, duk abin da ya faru da kai a kaina, ka gani na ja a kaina. Amma yanzu na bushi iska sai in je gidansa da abokansa da abokan arzikinsa da ƴan uwansa da komai, a zauna a fira. Da mutuntakar da ta wuce wannan?
Gaskiya babu.
Idan na je Rogo, kamar yadda nake gaya maka, gidan Alhaji Sa'id, gidan Alhaji Tsoho Ajali. Nan fa za ka ga abokansa da waye sun zo a siyo min shayi, a toya min ƙwai, a siyo min ƙosai, shinkafa za a dafa min ita da nama da lemo da ruwan nan ma na zamani mai tsada irin na roban nan.
Faro?
Shi ne faro ko?
Shi ne.
Yawwa, da irin lemon nan faro. Kuma in na fito daga gidan Alhaji Tsoho Ajali zan taho gefen titi. Aƙalla in dai da matasa a ƙofar gidan nan sai kaga kamar mutum 20 ko 30. Kamar an rako wani babban attajiri. Kuma kuɗin mota, ga fa kuɗi a jikina, amma ba za a bari in biya kuɗin motata ba. Motar za a biya mun. Da mutuntakar da ta wuce wannan? Ko a yanko, ko a je a sa a yanko min rake dam in taho da shi. Haifarsu ne?
Tsaraba.
Ba arziki ba ne?
Arziki ne.
Ko a je a samo ledoji a ciko min su da kayan miya a wannan zamanin. Da mutuntakar da ta wuce wannan?
Gaskiya babu.
To sai su zo gidana sai in je gidansu. Da na isa? Wallahi ban isa ba.
Da da kowa tsoron tsoro ake.
Yawwa, to kaga zaman lafiya shi ya fi komai.
Gaskiya ne.
Kuma ina so in gaya maka, zan cika maka baki. A matsayina na yaro a mafarauci, duk mutumin da ka ji ya ce baya son sulhu, ƙarya yake. In dai yaro ne matashi irina ya ce ai shi baya son sulhu, shi ya to ƙarya yake. Dalili shine ina ya je ya faɗa, ina ya je ya jarunta. Ga Ɗanladi Safaya nan a Ɗan Gora, ai da rigima suke da Shehu Bago na Faki. Amma da Allah ya kawo sulhu, Shehu Bahago yana shugaba, Ɗanladi Safaya yana mataimaki. Ɗanladi Safaya yanzu idan za a tafi taro, wallahi muka kusan mota 10 ta mafarauta. To idan ka gamu da irin wannan zugar aka ce faɗa za a yi, ya za ka yi da su?
Gaskiya.
Eh, ka san dai ba za a ƙarke lafiya ba. To sai aka ce duk yaran Ɗanladi Safaya wanda yake tare da su da yaran da suke da Shehu Bahago suke tare da su, ni na zama ma uba a gurinsu, ni uba ne. Domin duk wanda zai wani abu na ba daidai ba, in na ce kai bari, zai ce baba na bari. Wata takardar ta wuce wannan? Ka ji wani mafarauci yana cewa shi bai yarda da sulhu, bai yarda da sulhu. To ina mafarautar? Kura da Yada Kwarin kaf wanda suka yi faɗa na da, wallahi duk sun mutu. Idan ma da su yanzu, wallahi ba abin da za su iya maka. Ko tsohon da yake ɓangaren Yada Kwari ko tsohon da yake a Kura, idan da ƙarar kwana ka ture shi da hannu ma sai ya mutu. Kaga sai hukuma ta danƙe ka, ta je ta saka ka a ɗaki ta aje ka. Ai ta shige da fice. Kaga asara ta shigo maimakon ci gaba. Kaga an ci baya maimakon a ci gaba. To ni duk wani mafarauci da ka sani a ƙasar nan, na yarda da sulhu, na karɓi sulhu. Idan ya ganni ma ya kira ni tunda matsoraci ne, na yarda. Domin sanda ake sato kasa kasan ɗin, billahi lazi inda zan saka ƙafa in ya isa ya je Allah ya tsina, wallahi bai isa ba. Wannan shine abin da ke faruwa.
Shi a irin wannan lokacin na baya, shin irin yawace-yawacen nan kamar yadda ka gaya ba ka yin su ne?
A'a, ai a baya ma sanda nake matashi, ai sannan ma na yawon kai kafin ma in aure, yadda na auri babban matata Asma'u. Nan matan yayyena ce suke haba mijinki yanzu an kai ya tafi ya bar gida wajen kwana 3 4 bai dawo ba. Saboda ni Allah ya ni mutum ne mai yawo a harka ta farauta. Na zauna a Ƙofa kamar yadda na gaya ma. Na zauna a gidan Ƙaura Gundu. Ka gane? Na zauna a Furana. Na zauna a Nasarawan Doya. Na zauna a Gimi. Na yi zaman Yadakwari. Na yi zaman Ɗan Hassan garin su Kankura na Malam Polis. Na yi zaman Fulatan garin su Armaya'u jikan Fanta. Ka gane ai? To na zauna Kaduna gurin Sani Ganjar da Isiyaku. Na zauna a Lukoro. Ka gane ai? Da sauran garurruka daban-daban.
Duk a irin wannan yanayi.
Duk a irin wannan yawon na farauta. Tofa gidana ce, Gulu gidana ce, a wannan Ɗan Hassan gidana ce, wannan gari gayi nan garin mafarautan nan Walawa gidana ce. Domin babban shugaban mafarautan Walawa Magaji Bala ne, kuma Allah ya yi mai rasuwa. Duk matayen da ya kwana ya tashi a Walawa, idan ka ce maganar Turai Kaduna, za ka ji ya ce ga su babban aminin abokina Garbati, kuma yana nan da rai. Idan ka tafi Gulu, ina gidan Labba ɗan Awaye baban Jatau. Duk mafaraucin da yake kwana ya tashi a kewayen nan, ka ce Labbo, to magana ta ƙare. Idan ka shiga Madobi, a ina da mai gida Allah ya masa rasuwa Alhaji Iro, amma akwai Sirajo ɗan murna, muna nan tare da shi. Idan ka zo Gora, garin su Alhaji Uba Gora, nan ma gidana ce. Idan ka tafi Kwankwaso, a akwai su Tabale da sauransu, duk mutane na ne. Ka haura can wajen su Baban Inna, ka gane, ƙauren mata, akwai abokina